Me ya ce? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Duk waɗannan maganganu ranan da aka haifi Annabi Isa shi ya faɗi waɗannan maganganu don ya kuɓutar da mahaifiyarsa cewa wannan abin da ta samu wata aya ce daga Allah, kalima ce daga Allah, ba lalata ta yi ta samu ɗan ba. Gashi ya barrantar da ita, amma duk da haka Yahudu wasu yadda ba, su kullum suna ce masa, suna kira su alfa'ilu fa'ilati, suna gaya masa maganganu masu muni Annabi Isa da mahaifiyarsa. Zaman lafiya ya gagara, sai da suka kaura suka koma Misira suka samu zaman lafiya da Maryam da Isa ɗin a waɗansu shekaru. A kufrin bi ayatin la qadlimu lambiya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf wa bi kufrin wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Mummu babban magana, babban ƙarya da suka yi masa, suka yi mata ita Maryam ɗin. Wata rana wani ba nasare mishan ya gamu da wani malami. Akwai wani labari da muke ji, ɗaya daga cikin matan annabin kuwai an ce an yi mata magana akan da wani mutum suka yi tafiya har aka yi maganganu, sai ai ba haka ba ne, ai haka ne, wai mai sunanta ne ce wanda kake faɗan sunanta Aisha, matan mai gidanmu kenan, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai su manyan mata da suka yi a duniya guda biyu ne, ya zama abun mamaki aka jefe da irin waɗannan maganganu. Maryam an jefe ta da wannan irin magana da kake so ka faɗa yanzu. Ita ma matar manzon Allah da an jefe ta da magana irin wannan. To yanzu kana so in maka amsa da hankali ko in maka amsa da ilimi na addini? Yace a da hankali. Yace to da hankali, mata ne guda biyu aka jefe su da sun yi lalata sun aihu. An jefe da sun yi lalata su biyu, ɗaya tana da miji, ɗaya ba ta da miji. Mai mijin nan har ta rasu bata aihu ba, wanda ba ta da mijin nan ta aihu. Sai ya ce a ba wannan za ba ni a cikin ilimin addini. Ce to ilimin addini kam, ilimin addini ka ya ce dukkan su kubutattu ne, dukkan su kubutattu ne, dukkan su ba wanda ta taba yin lalata. Maryam ba ta taba yi ba, uzu billahi, balle fa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukar da a ɗakin ta ake saukar da al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna lil-khabisati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Ai matan banza, abinda Allah ya faɗa dangane da Maryam kenan, ya dangane da Maryam da ahsanat farjaha wa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kanat min alqanitin. Duk da Allah ya kuɓutar da su.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Yana daga cikin laifukan Yahudu kirarin da suke yi, suna ce mu ne muka kashe Isa ɗan Maryama manzon Allah.
Ba kun ce manzon Allah ne ba? Wato ta hanyar gatse suka kira shi manzon Allah ne, ta hanyar gatse, wargi da istihza'i. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah. A nan kamar yadda Fir'auna yake cewa inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzon naku da aka ce an aiko muku, to mahaukaci ne, yana zagin iyayen mutane, tunda yake rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ko ku kamar misali da kafiran Qurayshawa suka ce ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. To wannan istihza'i ne, wargi ne. Ko kuma a'a, Rasulallah ɗin nan Allah ne ya faɗa domin ya girmama Isa, kowa ya ji dai Allah da kansa ne yake cewa Isa Rasulallah. Yahudu ba suna kirarin wai sun kashe Isa ibn Maryama. Isa ibn Maryama nan ba wanda yake manzo na ne. To wannan jumlar in Allah ne ya faɗa, to ya faɗa ne don ya nuna girman Annabi Isa a wurinsa, kowa ya ji. Yahudu sun yi laifi, sun kashe Isa ɗan Maryama, Isa ɗan Maryama manzo na ɗin nan fa Rasulallah. Ko kuma sun faɗa ne su Yahudu istihza, ba kun ce Isa ibn Maryama manzon Allah ne, to mu ka kashe shi, mu ka tsire shi, suna kirari. Yana da cikin laifukansu. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Ƙarya suke yi, ba su kashe Isa ba, ba su tsire Isa ba, walakin shubbiha lahum, sai dai su an rikitar musu da al'amarin su ne. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanni wa ma qataluhu yaqina. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, wanda suke saɓani a cikin sha'aninsa, lafi shakkin minhu, har su ma yanzu na cikin shakka ne. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi akan yaqini shi ne suka kashe shi ba. Annabi Isa alaihi salam, lokacin da abin ya kamari, shi dai tun ran da aka haife shi ya gaya wa duniya da ikon Allah cewa shi manzon Allah ne tun ran da aka haife shi. To ya kama aiki yana da shekara 30, ya yi wa'azi na watanni 20 da ‘yan kai, kusan wata 30 yana wa'azi. Shi Annabi Isa alaihi salam kusan shekara 3 kenan yana wa'azi. To da abin ya yi zafi a cikin ikon Allah, Allah yadda ya ga dama shi Allah yake, shi Allah fa'alun lima yuridu. A lokacin nan Isa yana cike da darajojinsa ɗin nan a wurin Allah, wane mutum ya taɓa shi? Amma haka Allah ya ga dama. A lokacin Allah yana da ikon nan nasa cikakke, wanda sai ya ga dama komai ya faru, amma kuma sai Allah ya yi haka ɗin saboda ganin damansa. Shi Allah yadda ya ga dama yake yi. To da abin ya yi tsanani, Yahudawan suka damu, suna zaginsa ɗin, to sai ya la'anci waɗansu, sai suka zama biroyi da alhanzirai. To rannan kan fa sai fushi ya tashi, suka ce wannan sai an kashe shi, sai an kashe shi, sai an kashe shi, sai an kashe shi. Suka rasa yadda za su yi su kashe shi ɗin. To akwai maganganu a ciki, amma dai wanda aka fi zaɓuwa su zan faɗa. To sai suka shiga cikin ɗaki su 10, Annabi Isa da mutanensa. To sai wani ƙauli ɗaya, wani daga cikin mutanen Isa munafiki ne, sai ya je ya gaya Yahuda, ni zan nuna muku inda yake. Shi kenan, ƙauli na ɗaya kenan. Ƙauli na biyu kuma, su Yahudawan ne suka ɗauko wani mutum, sun gane inda Annabi Isa yake, suka ce ya shiga ɗaki ya fito da shi a kashe shi. Ya shiga ɗaki. Magana, fassarar magana na farko, shi wannan munafikin da ya nuna wa Yahudawa inda Isa yake, sai ya shiga ɗakin. Da ya shiga ɗakin, sai aka jefa masa kamannin Isa. Yahudawa suka daɗe ba su ga ya fito ba, sai suka shiga. Da suka shiga, kamun su shiga ɗakin, Allah ya ɗauke Isa ta sama. Amma sai ya sa wa shi munafikin kamannin Isa a fiskarsa, amma angulu da kan zabo aka yi, fiskarsa ce kawai take kama da Isa. Suka kashe shi akan sun kashe Isa. Suka fito da shi suka ja, to ba haka ba, shin lokacin da muka shiga mu nawa ne?
Yanzu kuma da muka fito mu nawa ne? Shin Isan ne kuwa? Jikin dai ba jikin Isa ba ne. Sai dai suka haƙura, suka fiska ta Isa, amma suka ji lallai jikin dai ba na Isa ba ne. Magana na ɗayan kenan. Magana na biyun kuma, da shi wannan mutumin da suka tura ya shiga a wannan ba tare Isan a lokacin ba tare da sahabbansa guda 10 da wancan ƙauli ya faɗa ba kenan. Shi mutumin da ya zo ya shiga zai fito da shi Isan a kashe shi, da ya shiga sai ya daɗe, da ya daɗe sai suka shiga suka faɗa ɗakin. Sai Allah ya ɗauke Isa, sai ya sa masa kamannin Isa, shi wannan mutumin da ya ce zai fito da shi a kashe ɗin. Sai suka kashe shi, suka fito da shi, jikinsa ba na Isa ba, amma kansa na Isa ne. To shine Allah ke ba da labarin ƙarya suke yi. Su dai Nasara gaba ɗayansu ba tare da jayayya ba sun yadda Yahudawa wai sun kashe Isa, sun tsire Isa, ga ma alamar yadda tsirewar ta yi, shine suke ɗaurawa a wuya, abin nan da suke ɗaura a wuya mai kama da kadangaren nan. Wai alamar yadda Yahuda suka yi wa Isa kenan. Alamar wai yadda Yahuda suka yi Isa kenan, shi cross ɗin nan. To shine ainihin a lokacin su daga ba sai Nasara suka kashi uku: akwai Nastoriya, akwai Malakaniya, akwai Yaqubiya. Nastoriya su aqidar suka ce, wane mutum ya kashe Isa? Isa wane mutum? Ai jikin Isa ne suka kashe, amma Isan da kansa ai wane su su kashe Isa? Jikinsa ne suka kashe, amma shi bai taɓu ba. Kasan jikin mutum, kowane mutum wannan jikin nasa buhun jikin ne, ba shine jikin ba. Shi jikin ainihin na gaskiyan wanda yake ɗauke da rai da hukunce-hukunce yana cikin wannan jikin. To su Nastoriya suka ce haka aka yi. Su Malaka ne suka ce e, ko jikin ne dai aka kashe, shi jikin Isa na gaskiya din ma ya ji jiki. Su ko Yakubiya suka ce ba wata magana, Yahudu sun kashe Isa kawai, sun tsire shi, ba wani tawili. To amma duk gabaki da Allah ya karyata su, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu, ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, amma dai an rikitar musu, sun kashe dan uwansu ne suka yi tsammanin Isa ne suka kashe. Wa innal ladina ikhtalafu fi lafi shakkin minhu. Haka su kashi ukun ma, Nastoriya da Malakaniya da Yaqubiyya ma da suke jayayya, su ma har yanzu ba wanda ya tabbatar da gaskiyar yadda lamari yake, suna cikin shakka. Wa innal ladina ikhtalafu fi lafi shakkin minhu ma lahum bi min ilmin illa ittiba'a zan. Ba su da wani sani na gaskiya game da Annabi Isa alaihi salam illa ittiba'a zanni, sai dai bin zato, zato kawai suke bi. Wannan su shata su faɗa, wannan su shata su faɗa. To shine lokacin da Allah ya kissanta wa Annabi lamarin Annabi Isa, tun lokacin da mahaifiyarsa ta shiga tana wanka, ta ga wani mutum, ta kore shi, ta ce, "Kana tsoron Allah ko ka zo ka same ni cikin wani? Ni ba mutum ba ne, mala'ika ne na kawo miki ɗa tsarkakakke, ya haɓa gulaman zakiya." Aka yi ta kissar, aka yi ta kissar, da aka gama Allah ya gaya wani ce, zalika Isa ibn Maryama qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Duk maganar da kaji ta shafi Isa ba gaskiya ciki sai wanda na gaya maka nan shine gaskiya. Abin da Alqur'ani ya faɗa game da Annabi Isa shine ainihin gaskiya, duk sauran shata suke suna faɗa. Ma lahum bi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina. Ba su kashe shi akan yaqini sun tabbata sun kashe shi har yanzu nan. Wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Illa ittiba'a zan nan akwai mutane yanzu a cikin malaman addini wanda suke wai ba a kiyasi cikin addini. Suka ce dalilin su ba a kiyasi cikin addini, Allah ya ce illa ittiba'a zan, ai zato suke bi, shi ko zato ba ilimi ba ne. Saboda haka mu a wurinmu, in ji su can, kiyasi ba ilimi ba ne. Wa inna zanna la yughni min haqqi shay'an. Ba su yarda da kiyasi ba. To mu kuma sauran mazhabobi da muka yarda da kiyasi, Ai kiyasi taƙariri ne. Addini abu uku ne: abin da Annabi ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya aikata, sallallahu alaihi wasallam, da abin da aka aikata a gabansa ya tabbatar. Duk wannan addini kuma hukunci ne, tare da sun fi junansu. Magana ta fi aiki, aiki ya fi takriri. Aqwal, af'al, taqrirat. Takriri shine Annabi ya aiki Mu'az bin Jabal zuwa Yaman. To in ka je, in ka zo ma hukunci, yaya za ka yi? Yace, ya Rasulullah, zan yi hukunci da abin da yake cikin Alkur'ani. Ce in ka nema baka samu ba fa? Ce zan yi hukunci da sunnarka, sallallahu alaihi wasallam, abin da ka faɗa da abin da ka aikata. To in ka nema baka samu ba? Ce zan yi ƙoƙari da kaina, in yi ƙoƙari, in yi ƙoƙari har in gano inda gaskiya take. Yace sai Annabi ya bugi ƙirji, ya ce, alhamdulillah alladhi waffaqa rasula rasulillahi. Na gode wa Allah da yi wa manzon manzon Allah muwafaka akan abin da Allah yake so. Kaga Annabi ya tabbatar da ijtihadi kenan. Kuma akwai hadisin da yake cewa man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk malamin da ya san makamin ijtihadi, to in ya ijtihadi ya gane gaskiya, an ba shi lada biyu. In ya ijtihadin sa ya yi kuskure, an yafe masa kuskurensa, an ba shi lada ɗaya. Saboda haka kiyasi abin aikatawa ne wajen malamin ijtihadi. Dalili, yawancin duk abin da ake aikatawa na addini, to ta wannan hanya ya zo mana, domin abin da Allah ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa, su biyun nan su ne kaɗai tabbataccen gaskiya. Duk abin da wani ya ijtihadi ya samo, sunansa zato, ina zaton haka abin yake. Ta hanyar zato ɗin nan ne aka samo furu'a na malaman fiqihu, ta hanyar zato. Ina zaton, tunda mun nemi aya ba mu samu ba, mun nemi hadisi ba mu samu ba, mun nemi hukuncin sahabbai ba mu samu ba, ni a zato na wannan hukunci yana kama da abu kaza, yana da abu kaza, yana da abu kaza, ni a nawa hukuncinsa kaza. Wanda ya kawo abin da ya fi nawa, zan bar nawa in bi nasa. Wannan shine ake kiransa ijtihadin malamai, wanda da su ne aka samu mazhabar Hanafiya da ta Malikiya da ta Shafi'iyya da ta Hanbaliya da ta sauran mazhabobin musuluncin da aka yarda da su ta hanyar wannan ijtihadi. Ko ijtihadi duk zato ne. Abin da yasa zaton da aka ce, wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an, ai ga yadda aka ce, shi zaton akwai wanda yake zamowa gaskiya, akwai wanda yake zamowa ba gaskiya ba. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Inna, shi zato a can yadda aka faɗa kenan. Amma kuma a cikin Suratul Isra'i, Fir'auna ya ce, wa inni la'azunnuka ya Musa mashura. Fir'auna ya ce, Musa, kai ɗin nan ina zaton kai mai sihiri ne. Ya tabbata shi Musa mai sihirin ne? To zato ya zama ƙarya a nan. Musa ya amsa, wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masburan. Kai kuma Fir'auna zaton kai halakakke ne. Wannan zato fa ya tabbata ko bai tabbata ba? To ashe zato yakan zama ƙarya, yakan zama gaskiya. Saboda haka dole ne a bi zato cikin furu'a, duk hukunce-hukuncen furu'a zato ne, muƙarana ce, kiyasi ne. Amma kuma sai waɗanda suka isa fa suke yi, malamai wanda suna da kayan aiki, sun san usulul dini, sun san usulul fiqhi, sun san lisanul arabi, sun san ko menene wanda yake da shi ake hukunci. Ba wai daga mutum ya ɗan iya larabci kaɗai ya isa ya ijtihadi. Wane mutum? Abin yana da nauyi. Wato yadda abin yake fa, kamar mutumin da yake da diga da kwano da cebur, ba yana aikin hanya ba? Zai yi gada? Zai yi gada? Ai mai diga da kwano da cebur ba zai yi gada ba, sai mai injunan kayan aiki. To su malamai masu ijtihadi suna da injunan kayan aiki, ba masu cebur ne da diga da kwanon sarki ba. Wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Saboda haka mutane su ji tsoron shiga cikin addini Kana ɗan ƙaramin almajiri iri na,